Jama'a, barka da sake saduwa da ku a cikin shirin daga nan BBC London. Ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni. Hukumomin babban birnin Najeriya Abuja sun tabbatar cewa mutum biyar ne aka kashe a rikicin da ya barke jiya Laraba a kasuwar Dede da ke garin. Amurka za ta ba da gudunmuwar gaggawa ta dala miliyan 215 domin wasu ƙasashen Afirka 10 da suka yi fama da ƙarancin abinci. Hukumomin Abuja sun tabbatar cewa mutum biyar ne aka kashe a rikicin da ya barke jiya Laraba a kasuwar Dede da ke birnin. Mahukuntan sun kuma sanar da rihe kasuwanni uku da ke unguwa har sai abin da hali ya yi. Mutane da dama sun jikata kuma an yi asarar dukiya ta miliyoyin naira a kasuwar kayan ginin da ke unguwar ta Dede. Buhari Muhammad Fage ya ziyarci wurin bayan ƙurar rikicin talafa, ga kuma rahotonsa.
Kamar haka ake hada-hada a kowace rana a Diye-Diye. Sai dai a wannan karan manyan kasuwanni uku na yankin sun haɗu da koma baya. Hukumomin Najeriya sun sanar da rufe kasuwannin har nan da wani lokaci biyo bayan rikicin da ya tashi a jiya Laraba. Wannan ne babur ɗin ɗan acaɓan da ya ɗauko wata mata da ta mutu sakamakon haɗarin da ya faru a daidai nan. Wannan ita ce ɗaya daga cikin kasuwannin da wannan hatsaniya ta shafa, kuma ba wani abu ba ne ya sa aka rufe kasuwar sai don a dawo da zaman lafiya a wannan yanayi. Hukumomi sun ce an yi asarar dukiyoyi masu yawa waɗanda a zuwa yanzu ba za a iya tantance adadinsu ba, kuma har yanzu dai hukumomin ba su ba da adadin ko kuma ƙididdigan mutanen da suka jikkata ba. Amma wasu rahotanni na cewa an samu asarar rai kuma an jikkata mutane da yawa. Wannan mutumin na daga cikin mutanen da suka yi asara a wannan rikici.
Abin takaici ne ganin yadda abin ya fara, wasu da faɗa mu da shan wuya. Waɗanda suka yi wannan ƙone-ƙone sun shiga kasuwar ne ta ƙofar baya suka ƙona shagunanmu. Injina na kawai sun kai naira miliyan 60 banda kayan aiki da suke ciki waɗanda suka tasarwa miliyan 40. Duka dai mun yi asara ta miliyan kusan 100.
Hukumomi a birnin tarayya sun ce ba su kai ga kama kowa ba, amma suna gudanar da bincike.
Amma dai akwai 'yan sandanmu a wurin har yanzu, muna kan monitoring situation ɗin mu gani in dai wani abu ya taso ma muna nan a wurin. Gaskiya an yi rashi dai, amma gaskiya ban san ko a yanzu dai haka ban san ko mutane nawa ba ne. Kaɗan in ba da misali in zo kuma in faɗa ba daidai ba. To akwai abin da ake yin after an gama komai ya koma normal, akan zo a bani report, amma ba su zo sun bani bayani ba, sai sun bani, in sun bani na koma na gaya muku.
An ƙona dukiyoyi masu yawa yayin wannan rikici, kuma jami'an kashe gobara sun ce tun ƙarfe 8 na daren ranar Laraba suke aikin kashe wannan gobara, har zuwa yanzu kuma ba su gama ba. Ya zuwa yanzu dai ba a tantance mutum nawa ba ne suka rasa rayukansu a wannan rikici, haka kuma ba a kai ga ƙididdige yawan dukiyoyin da aka yi asara ba. Buhari Muhammad Fage, BBC Hausa, daga Abuja a Najeriya.
To don kuna so za ku iya samun wasu bayanan akan kasuwar ta Dede da ma wasu labaran a shahinmu na intanet bbc.com/hausa, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. Shugaba Biden ya kawo cikakken goyon baya ga shirye-shiryen da Finland da Sweden ke yi na shiga ƙungiyar tsaron NATO. Bayan ya gana da shugabannin ƙasashen biyu a fadar White House, Mr. Biden ya ce za su ƙarfafa ƙawancen, wanda ya ce yana da muhimmanci fiye da a lokutan baya. To sai dai kamun Finland da Sweden ɗin su sami iso a netan, dole sai bakin dukkan mambobinta 30 ya zo ɗaya. A halin yanzu dai Turkiyya ba ta goyon bayan shiga ƙasashen biyu cikin ƙungiyar. To a wani ɓangaren kuma ana ci gaba da ƙoƙarin taimakawa tattalin arzikin Ukraine wanda ke fuskantar babban koma baya sakamakon mamayar Rasha. A taronsa na yau a Jamus, ministocin kuɗaɗen ƙasashen G7 masu arzikin masana'antu sun ce za su ci gaba da marawa Ukraine ɗin baya a duk tsawon yaƙin da take yi da Rasha da ma wuce nan. Ana sa ran za su amince su ba Ukraine ɗin tallafin biliyoyin daloli don tattalin arzikinta ya ɗore hannan da watanni 3. To yanzu kuma bari mu duba wasu labaran duniyar.
Koriya ta Kudu ta ce har yanzu Koriya ta Arewa bata ce ufan ba game da tayin da ta yi mata na ta agaza mata yayin da annobar corona ke daɗa muni a ƙasar. Kawo yanzu an tabbatar cewa mutane sama da 60 sun mutu kuma kusan miliyan 2 ba su da lahiya sakamakon abin da ake jin corona ce. Mako guda kenan kacal da Koriya ta Arewar ta tabbatar cewa cutar ta ɓulla a ƙasar a karon farko. Wani sabon rahoto ya gano cewa a duniya yawan mutanen da suka bar muhallinsu a cikin ƙasashensu ya kai adadin da ba a taɓa gani ba, wato kusan miliyan 60 a ƙarshen shekarar da ta shige. A Ethiopia kaɗai akwai mutum miliyan 5. Cibiyar da ke sa ido kan lamarin ta ce sauyin yanayi da yaƙe-yaƙe su ne ke rura wutan matsalar. Dole ta sa gwamnatin Birtaniya ta jinkirta tashin jirgin farko da zai kai 'yanci rani zuwa Rwanda bayan wata ƙungiya mai fafutuka ta shigar da ƙara kotu. A cewa ƙungiyar mai suna Care for Calais, gwamnatin Birtaniyar ta tabbatar mata cewa jirgin saman ba zai tashi ba hannun da akalla 6 ga watan Yuni. Amurka ta ce za ta ba da ƙarin gudunmuwar dala miliyan 215 a matsayin agajin gaggawa ga wasu ƙasashen Afirka 10 waɗanda suka fama da ƙarancin abinci. Nahiyar dai na fama da rashin tabbas a ɓangaren cimaka sakamakon sauyin yanayi da annobar corona da kuma yaƙin Ukraine. Sanarwar na zuwa ne yayin da shirin samar da abincin Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce kusan mutum miliyan 20 na fuskantar ƙarancin cimaka a kusurwar gabashin Afirka. Ga rahoton Sani Mu'azu Kacako.
Rashin saukar ruwan sama a karo na huɗu ya bar yankin kusurwar gabashin Afirka a bushe. Mutum miliyan 20 a ƙasashen Ethiopia, Kenya da Somalia na fuskantar tsananin yunwa. Halin da suke ciki ya ƙara muni sakamakon annobar corona da kuma yaƙin Ukraine wanda ya haifar da hauhawar farashin kayan abinci. Kelvin Ekai ɗan shekara 12 ne daga Turkana a arewacin Kenya, kuma kamar ɗaruruwan sauran yara a nan yana fama da matsalar rashin abinci mai gina jiki saboda fari da ƙyar yake iya tafiya.
Tun jiya ba mu sa komai a cikinmu ba, babu abinci, wannan yanayin muke ciki tun farkon barkewar farin.
A Marsabit mai maƙwabtaka lamarin babu wani bambanci. Tadecha Charo ya daɗe yana ƙoƙarin sayar da shanunsa saboda ba zai iya ci gaba da kiwata su ba. Ya yi asarar shanu kusan 100 saboda fari, amma babu wanda yake shirin sayan waɗannan da suka rage. Ya faɗa min yana fargabar rasa shanunsa. Kasuwannin dabbobi da ke kusa da sun rufe. Ban san abin da zan yi ba idan na rasa komai, a cewarsa. Kusurwar gabashin Afirka na fuskantar fari mafi muni. A Ethiopia rashin saukar ruwan sama da rikici a arewaci da kudanci ya daidaita fiye da mutane miliyan 5. Lamarin ya fi shafar ƙananan yara da mata, kuma matsanancin yanayin a Afirka shine makasudin wannan taron na Majalisar Ɗinkin Duniya a New York.
The United States has announced more than
Amurka ta sanar da ƙarin tallafin gaggawa na kayan abinci na fiye da dala biliyan 2 domin biyan buƙatun masu buƙatar agaji a duniya tun bayan mamayar da Rasha ta yi wa Ukraine. Yau muna sanar da ƙarin miliyan 215 na sabon tallafin abinci, kuma za mu ci gaba da taimakon.
Ana gwabza yaƙin Ukraine ɗin ne a wani waje mai nisa, amma tasirinsa na shafar mutane da dama a duniya, musamman a Afirka wadda kacokan ta dogara kan alkama da shinkafa da ɗanyen man da ya fito daga Rasha da Ukraine. Tallafin Amurka babu shakka zai kawo sauƙi ga miliyoyin mutanen da ke neman agaji a nahiyar, amma ba zai yi wani gagarumin tasiri ba ga mutanen da ke fuskantar barazana daban-daban.
To a ɓangaren wasanni kuma ana karawa uku yanzu haka a gasar Premier League ta Ingila. An tafi hutun rabin lokaci yanzu haka a wasan Chelsea da Leicester City. A halin da ake ciki Leicester City na da ci 1, Chelsea ma na da 1. Everton kuma na fuskantar koma baya a ƙoƙarin da take na kaucewa relegation. Yanzu haka Crystal Palace ta zira mata ƙwallo biyu, ita kuma Everton tana da 1. Aston Villa kuma na fafatawa da Burnley. A halin da ake ciki kowa na da ci 1-1. To za ku samu dukan waɗannan labaran a shahinmu na intanet wato bbchausa.com. Za ku kuma iya tafka muhawara a dandalinmu na BBC Hausa Facebook. Akwai kuma labarai da ɗumi su idan kuna so a shahinmu na Twitter wato @BBCHausa. To amma yanzu ni Aishatu Musa ke cewa sai an ku daga nan BBC London.